Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma babi na 29. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce ba a taɓa cin karo da masifa rana tsaka ba irin wannan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya faɗa yana ciro hula da rawanin da ya ɗora a kan hular ya yi wurgi da su. Ya ciro carbin ma ya yi wurgi da shi, ya shiga goge gumin da yake tsiyayo masa kamar famfo. Haba malam, yau da kanka ka cire hula da hirami, ka wurgar, kalli tsakiyar kanka a waje, kai da baka iya cire hula. Ko wanka kake hularka a kanka. Ko sunna kake aiwatarwa da iyali baka cire hula. Daga ta zame sai ka dakata ka gyara ta. Sannan ka ci gaba da aikata sunnar, amma yau kai ne kanka a buɗe, ana ganin sanƙonka. Ni kaina zan iya irga sau nawa na ga kanka babu hula iya tsawon zamana da kai shekaru da shekaru. Shi ma sai dai in shammace ka, amma yau ga tsakiyar kanka a araha. Ke kin ishe ni wallahi. In aka ce fa tashin hankali to an gama komai. Yau ba cire hula ba, ko tsirara ta kama ba sai in yi ba. Ai shi tashin hankali ba shi da kama. Subhanallahi, subhanallahi, tsirara fa ka ce malam. Bai masa magana ba sai ya fara tabo addu'o'i don ya fahimci idan ya biye ta hawan ruwa ne zai kama shi. Haladu da yake ƙasan gado dariya yake mara sauti duk da halin da yake ciki. Sannan kuma da ya shiga ƙasan gadon, ashe wani tuwo ne mai zafi aka zuba a ƙaton tiran silba. Yana shiga ƙasan gadon ya yi wa mazaunansa masauki a kan faranta. Ga ƙafarsa da ya tsunduma a cikin wata roba da aka zuba miyar kuka. Dukkansu da alama sauke su kenan daga wuta aka kawo aka ijiye. Gashi yana son ya tashi daga cikin farantin, sai dai yana tsoro a jin motsinsa asirinsa ya tonu. Ga kuma mazaunansa ji yake tamkar an ɗora akan kaskon da yake kan wuta. Haka ya daure da azabar da yake ji don babu yadda zai yi. A can cikin gari bayan rago ya gama bazama jama'a a kasuwa, har da wani bawan Allah da ya danne fuskarsa a cikin buhun fulawa. Haka ya dawo kamar taɓi-taɓi, hakan ya nufi gidansa da farar fuska. Da ƙyar matarsa ta buɗe masa ƙofa, don da ta leƙo ta tsakanin ƙofa ta ga fuska da kai fari fat da fulawa. Cewa ta yi ba mijinta ba ne, jinni ne. Daga wani masallaci ladan yana shara, ganin ana ƴar tsere kuma ga ragon ya gani murara, yana ɗauke da jama'a har da mai gari. Gaba ɗaya gashi kuma suna kuka. Hakan ya sanya ya yi ɗibi-ɗibi ya rasa ma ina zai yi. Sai kawai ɗaukan buta mai cike da ruwa ya yi, ya tsiyaye a tsakar kansa ya ijiye butar. Don ya lura ba shi da nutsuwar yin alwala. Ya tsugunna idanuwansa a kan ragon nan da yake shawagi, amma yana tsoron ya gudu ragon ya bi bayansa ya haɗa da shi. Don haka hakan ya sanya hannu ya bugi ƙasa ya yi taimama. Cikin ruɗewa ma ya kwashi ƙasa ya kai sau 10 yana tsiyayawa a kansa. Don gaba ɗaya ma sai yadda ake taimamar ya ɓace masa. A haka ya gama wadaƙarsa da ƙasa, har cikin rigarsa da aljihunsa. Bai ƙarasa taimamar ba sai ya hango ragon ya iyo ƙasa ya zari wata ƙaramar yarinya. Ai da sauri ya tashi a wajen da yake ƙofar masallaci babu ko shimfiɗa. Haka ya kalli yamma ya kabbara sallah zai yi nafila. Amma fari ya yi ruku'u ya ma manta ana wani karatu a sallah. Don ko ya tuna ma ba iya karantawa zai yi ba. Haka yake sallar babu sujjada don gani yake yana yin sujjada ragon zai warce shi. A haka a hakan ya gama sallar yana ɗan waiwayowa ya ga ragon ya yi wata hanyar, takalminsa a hannu ya ɗauka ya kama hanyar gidansa a guje. Ko waiwaye bai yi ba. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Rago a wani layi ya sauka ya ajiye yarinyar nan ya ƙara tashi ya shiga shawagi. Bai sauka a ko'ina ba sai yake ta kewaye gari. A gidan su Haladu bayan an yi kamar awa 2 jin shiru sai kowa ya fito ya ci gaba da sabgar gabansa. Ana ta jajanta wa juna. Haladu sai da ya bari malam da matarsa sun fita ya fito daga ɗakin ya lallaɓa ya je ɗakin sai ya cire kayan malam. Ya saka nasa ya mayar wa da malam nasa ba tare da kowa ya gan shi ba. Iyar Haladu tana ta yi wa iyayen yaran masifa akan sun gudu sun bar mata jigila da yara. Don yara kusan 7 sai da suka mata kashi a wando ga kukan da suka sha. Babu wacce ta tanka mata, su duk suna ƙofar bayi, an yi layi a ƙofar bayin. Don kowacce cikinta ya saka saboda tsurewa gudawa take ji. Sai ya zamana ana jira idan wannan ta fito sai wannan ta shiga. Kuma ba wai don ka gama kashin kake fitowa ba. Daga ka rage sai ka fito wata ta shiga saboda bayi mai shadda shi kaɗai ne. Ana cikin wannan halin ne ragon ya yi diran mikiya a gidan. Sai da ya saita tsakiyar gidan ya sauka ya kwanta a ƙasa. Lamarin da ya ruɗe cikin kowa ya kuma hautsina hanjin cikin kowa. Tun da ragon ya sauka a tsakar gidan tamkar mala'ikan mutuwa ya ziyarci gidan. Haka kowa ya yi duf.
Sai kakkarwa da ƙafafunsu da jikunansu yake yi. Wanda suke layin bayi suna jiran layinsu ya zo su yi kashin. Ganin ragon da ake ba da labari muraran sai suka ga ya wuce yadda ake faɗa. A take wasu daga cikinsu kashin da suke ji ya ƙwace musu. Wasu kuma fitsari. Iyar Haladu ma kashin da ta rage lokacin da Haladu ya ba da labarin gari babu lafiya da bata gama ba, gashi yanzu tsoro sai ya sanya kashin fitowa ko tsayawa babu. Ji kake ɓaratatata. Na shigenki yau kashi ya ƙwace mini a gaban surukaina. Ta faɗa a zuciyarta tana daga can gefe inda take tsaye tana jaraba ɗazu. Yanzu kuwa ta ƙume bakinta tamkar namar balangu a takarda. Laila ita sai ta zamana duka jikinta a ƙasa, su kuma sauran da yake suna kan ragon ne sai ya zamana ƙafafunsu ne kaɗai a ƙasa. Bakin mai gari kawai zaka kalla ka ga har wani kumfa-kumfa yake saboda tsabar yadda bakin yake motsi. Da alama dai addu'a yake, sai dai farar lokacin idanun kowa da fuska sharɓar da hawaye. Kowa kallon su yake a tsorace, kowa kuma yana addu'a a zuciyarsa akan kar Allah ya sanya wannan rago na jaraba da ba a taɓa ganin irinsa ba ya ɗauke shi ya tafi da shi. Haladu, rago ya wangame baki ya rankaɗa wa Haladu kira. Haladu da yake raɓe daga can jikin rumfa ya ma kasa leƙowa ya ga ragon nan sosai. Sai kakkarwa jikinsa yake kamar mazari. Jin an kira sunansa da wata kakkausar murya sai ya tafi gaban Baba Malam da sauri. Don shi bai ma san rago yana magana ba. Tunaninsa ne ya kasa tsayarwa waje guda, duk a gigice yake, hakan ya sa ya kasa gane daga inda kiran yake. Yana zuwa gaban Baba Malam ya durƙushe a ƙasa, idanun nan sun kawo ƙwalla, cikin rawan murya ya buɗe baki ya ce, "Baba Malam gani," ya faɗa duk hankalinsa baya jikinsa. "Kai Haladu, wannan kiran ba nawa ba ne, oga rago ne dai ya kira ka." Shi ma Malam ɗin ya faɗa a tsorace. Idanu Haladu ya zaro jin an ce rago ne ya kira shi. Hatta numfashi sai da ya so gagararsa a shaƙa. Kenan ragon nan har magana yake da bakinsa irin maganar mutane? Mun shiga uku mu da ranmu abin tausayi. To ni uban me ma zai bani da yake ta faman rabka mini kira? Wa ma ya faɗa masa sunana? Haladu ya faɗa yana ɗaga kai ya sauke a fuskar Baba Malam da hawaye suke tsere a fuskarsa. Baba Malam, mu yara mu yi kuka kuma manya ku yi kuka? Haba ɗan nan, a wannan sabga ta ruɗani ai babu babba babu yaro. Kai dai ka je tunda an kira sunanka, idan tafiyar ce Allah sada ka da mala'ikun rahama. Annabi ya san da zuwanka Haladu. Malam ya faɗa yana sakin ɗan kuka mai sauti don shi tsakaninsa da Allah yake magana. Ya san dai tunda har rago ya kira Haladu to babu tantama da shi zai tafi. Haba baba, falyaqul khairan aw liyasmut. Ya zaka ke kashe shi da baki tun kwanansa bai ƙare ba? Matar Haladu ta faɗa tana haki tana share hawaye. Don ita bata ma san maganar ta fito ba. Sai dai haushi take ji ba a kira mijin kowacce daga cikin facalolinta ba sai nata mijin. Gani take ana son a ja mata takaba. Gaskiya ya faɗa, ku dai kawai ku mini addu'a a yafe mini. A biya mini basukan da ake bi na, kar a manta da babban bashi, wato bashin gonar gado da na karɓa na sari kayan masarufi. Kun san bashi hana kwanciyar kabari yake, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya mutu sai ya tambaya shin ana bin sa bashi? Idan ba a bin sa to yana masa sallah, idan kuma ana bin sa baya masa sallah. Ma'asalamu, cewar Haladu yana fara rarrabawa zuwa wajen da rago ya kwanta. Tun da ya je gaban ragon ya rufe idanunsa kansa a sunkuye, don ba zai iya ganin wannan tashin hankalin ba. Haladu, na'am baba rago, ni ne baban naka? Au na'am kaka rago? Haladu ya faɗa cikin inda-inda don ya rasa matsayin da zai saka ragon. Tunda ya kira shi da baba ya ce baya so, ya kira shi da kaka kan ma bai tsira ba. Haladu, ragon ya ƙara faɗa wannan lokacin sai da gaba ɗaya gidan ya yi amsa kowa. Haladu gabansa ne ya buga da ƙarfi don jin yake tamkar ƙirjinsa zai tsage. Saboda yanayin faɗuwar gaban da yake shiga idan ragon ya ambaci sunansa. Wannan karon a rikice ya tashi tsaye cikin tsorata ya shiga bin dukkan 'yan gidan da idanunsa da suka yi sharkaf da hawaye. Tamkar matan marigayin da mijinta ya yi kwanan kesu. Yana gama kallon kowa ya sauke akan matarsa da take rungume da 'ya'yansa. Ya jijjiga kai tare da nufar wajen bayan ragon inda su mai gari suke. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Shugaba rago, ina zan hau?" Ya tambaya tamkar ya fashe da kuka don shi kansa ya san tabbas dole aka masa kuma ya kira shi da shugaba ne. Tunda ya ji kamar ya ce baya son baba rago da kaka rago. Ya yi hakan ne don ba sai ya wahalar da ragon ba tunda ya ga ya fiye kiransa a nasa tunanin so yake yi shi ma ya hau. Shi yasa ya saddakar ko ma mai zai faru da shi ya faru.
Kowa ya shiga kallon Haladu da tausayawa saboda ganin zai hau abin da zai tafi da shi. Ba kai kaɗai zan ɗauka ba, zan ɗauke ka kai da duka ahalinka. Cewar ragon yana saka ƙafarsa ya karci ƙasa, sai kawai aka ga ya ƙara tsawo mai yawa. Yadda ko mutum nawa ne zai ɗauka to bayan nasa ba zai musu kaɗan ba. Tsoro ne ya baibaye gaba ɗaya jama'ar gidan, take gidan ya ƙara komawa tamkar gidan makokin sabuwar mutuwa. Kowa kuka yake, yara da manya, mata da maza. Hatta baba malam kukan yake rerawa. Haladu bai yi musu ba, ya nufi kan ragon ya ɗaga ƙafa. Kafin ya hau sai ganin sa ya zaune a kan ragon ɗanono. Matan gidan suna nan noƙewa saboda tsoro da tashin hankali. Amma kuma wani irin juyi da ragon ya yi tamkar almara, sai ganin kan mutanen gidan aka yi a kan bayansa. Ɗaya bayan ɗaya. Kuma kowa ya samu wuri, har yara da su ma suka cika gidan da karaɗin kukansu. Malam ne kaɗai babu akan ragon, a inda malam ya tabbatarwa da kansa cewa addu'ar da ya dage yana karantawa ce a zuciyarsa. Duk da shi kansa bai san wace addu'a ba ce, amma dai ya san yana yin lazimi. Rago, baka ga malam ba ne kaɗai bai hau ba? Iyar Haladu ta faɗa don ganin malam yana tsaye yana ta mismis da baki. Kyayi kya gama, an rufe tsohuwa da ranta, ai ƙarfin addu'a babu abin da ya bari. Malam ya faɗa a ransa yana jiran tsammanin abin da ragon zai ci. Rago dai bai tanka ba, sai miƙe ƙafarsa da ya yi wacce Laila ta kamo ta yadda take tun farko. Kafin ya sauka a haka ya shiga ƙoƙarin tashi zai yi sama ya tafi da duka zuri'ar gidan Baba Malam. A take Baba Malam ya jawo ta doguwar a'uziyya tare da faɗin: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tunda ya fara karanta ayatul kursiyu sai da ya kai har ƙarshe, duk da bakinsa da jikinsa suna ta kakkarwa. Yana dira ayatul kursiyu ya shiga karanta suratul Mulk, suratul Falaq, suratul Nas, suratul Fatiha, sai kuma Wattaba'u ta cikin suratul Baqara. Tunda ya fara karatun wannan a fili sai gaba ɗaya ragon nan bakinsa ya shiga fitar da hayaƙi. Gashi dai ya tashi sama amma ba wani sama yayi sosai ba. Bai fi tsawon rufin ɗaki ba, sai dai ya kasa ci gaba da tafiya kuma ya kasa sauka ƙasa. Malam Ƙaimi ya ƙara wajen karatunsa har sai da ya tabbatar ragon nan ya jigata baya iya matsawa. Sai dai malam ya rasa yadda zai yi sauko da shi ƙasa. Baba malam an sharɓa gumin nan tamkar an watsa masa ruwa. Abin da ya bashi nutsuwa kuwa, tun da ya fara karatun surorin Ƙur'anin sai nutsuwa ta saukar masa. Fargaba da tsoro suka lafa daga zuciyarsa. Ganin haka sai baba malam ya fara ba mutanen kan ragon umarni akan kowa yake durowa da bismillah. Haka kowa yake durowa, yara ma ana jefo su, malam yana tafe su. Laila da ta jiro ta faɗo ƙasa ya rab, amma saboda ganin kuɓuta ta yi ko zafin faɗuwar bata ji ba. Haka ta sanya Nasiru ya saka ƙahon ta turo shi. Salele da Taju da Adungura suka duro. Mai gari da haƙarƙari ya zo, amma haka ya koma gefe yana ta jan lahaula. Haladu da Shala ya faɗo yana ta saka wa baba malam albarka. Ganin an cece su, rago bai tafi wata duniyar da su ba. A kan rago sai ya rage daga iyar Haladu da ta kasa saukowa sai gwaggwaron ma da girman cikin jikinta ya gagara barinta ta sauko. Malam, ka yi addu'a a ragon nan ya faɗo ƙasa don ni na kasa saukowa. Yo ni ba magini ba, ni ba 'yan wutar lantarki da suke hawa falwaya ba. A ce in duro daga saman nan haka kawai in je in karya ƙafa. Ko ƙuguna ya rage biyu in shiga uku. Ta faɗa tana kallon tsawon ƙasan tana ganin ba za ta iya sauka ba. Yanzu ai zan yi addu'ar da zai ɓace ɓat ma. Kafin malam ya kai ƙarshen maganar, dira iya Haladu ta riga maganar sa dira, sai ga ta ƙasa tana ciccire idanu. Malam dariyarsa ya danne don ya san ta tsorata sosai, don dole za ta yi zaton ragon zai ɓace tana kai. Kowa fai jinsin bil'adama ya gama sauka daga kan ragon nan. Waccan da kake gani tasu ce don matar sarkin aljanu ce. Mai gari ya faɗa yana ɗauke kallonsa daga kan Ramma zuwa kan fuskar malam. Don ya ji wane mataki malam ɗin zai ɗauka. Dan shi mai mai gari gaba ɗaya tsoron zama inuwa ɗaya da gwaggwaron ma yake. Tunda ya ji an ce 'ya'yan aljanu ne a cikinta. Wallahi ni ba jinsinsu ba ce daga zuwa karɓar haihuwa. Gwaggo ta faɗa tana hawayen tausayin kanta, tana kuma da na sanin wulaƙancin da ta yi wa mai cikin da har cikin jikin matar ya dawo jikinta. Kar ki damu Ramma, yanzu zan kwato ki daga hannunsu da izinin Allah. Ya faɗa yana yin bismillah ya kamo suratul jinni ya shiga karantawa. A take rigar jikin gwaggwaron ma ta yage, wasu gutsu-gutsun jarirai da ba a san adadinsu ba suka shiga tururuwar fitowa daga cikin nata. Daga sun jingina da jikin rago sai su shige jikinsa a neme su a rasa. Sai da cikin jikin gwaggo ya dawo flat, alamar babu wani ɗa a ciki. Sannan malam ya ce ta duro. Tana durowa ya ci gaba da karatunsa har sai dai ya samu ragon nan ya faɗo ƙasa ya rab.
Yana faɗowa tamkar baya lumfashi, duk ya jigata. A haka malam ya ci gaba da addu'a yana ƙara karanto wasu addu'o'in da ayoyi. Zan tafi. To ai gwara ka tafi kafin na maka ruwan wuta. Dan sai na ƙone ka gaba ɗaya ka tsikilgile. Tunda kai cuta ne a ranka, cewar malam. Babu cutar da take raina illa iyaka na rama abin da ɗaya daga cikin bil'adama irin ku ta mana. Dan an kirawo ta karɓar haihuwa shine ta kashe mana ɗa ta hanyar bugawa mai cikin. Hakan ya sa na ci alwashin sai na rama. Dama kuma ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Kana nufin ba karɓar haihuwar ba ta je ba? Ko kuma dama ku ba mutane ba ne? Karɓar haihuwa ta je, sai dai dama can asali ba mutane ba ne mu. Aljanu ne muka shiga cikin mutane duk zaman nan da muka yi a gidan. Hatta yarinyar da ta je ta kira mai karɓar haihuwa ai ba mutum ba ce. Kuma ita wacce za a karɓa haihuwar ma ba mutum ba ce. Shi mijin nata ba mutum ba ne, kawai an yi ɓadda kama ne. A cikin mutane tsawon shekaru, amma mu ba mutane ba ne. To yanzu kuma shine kuka fito da sabon salo ku juye mutane cikin aljan? Mun bari, za mu fita mu tafi gidanmu. Ko kusa kar ku zauna mana a gari, in ba haka ba sai na ƙone ku dukanku. Malam ya faɗa yana ci gaba da karatu, a take rago yake ihu yana neman ɗauki. Cikin minti ƙalilan sai ya ɓace ɓat, kamar ma ba a taɓa halittarsa ba. Kowa ya shiga sauke ajiyar zuciya, Gwaggo kuwa sai aikawa mai gari harara take. Ya sunkuyar da kai yana jin kunyarta tana lulluɓe shi. Wani uban ihu Laila ta fasa ta zube a ƙasa tana birgima. Haka ma Nasiru, a take malam ya fahimci bakin zaren. Don haka bai ɗaga baki ya tanka kowa ba, sai ya ci gaba da karanto addu'o'i. Yana tofa masa, ya ɗauki lokaci kafin aljanin jikin na Laila ya fara magana. Ka daina ƙona ni. Me ya shigar da kai jikinta kuma me kake yi a jikinta? Na shiga jikinta ne lokacin da tana da cikin yaron nan. To za ta shiga bayi sai ta shiga babu addu'a. Kuma ni ina zaune cikin bayin ta taka ni, da a ce ta yi addu'a zan matsa ba za ta taka ni ba. Kuma Allah zai kare ta daga sharri na, domin kuwa yin addu'a shine kariya daga dukkan sharri. Aljanin da yake jikin Laila ya faɗa. Sai maganar take amsa kowa ta bakin Nasiru, da alama aljani ɗaya ne a jikin nasu. To amma sai ka yi haƙuri, amma ba wai ka cutar da ita ba. Ni ban cutar da ita ba, illa iyaka ƙibar wannan ta jikinta. Ai ba ta lafiya ba ce. Ni ne silar ƙibar. Har na shafi abin da yake cikin nata. Shi ne za ka gansu tamkar ba mutane ba, ai ƙibar ta wuce misali, to aiki na ne. Malam bai ƙara tambayarsa ba, sai kawai ya ci gaba da karanto addu'a da ayoyin Ƙur'ani. Bai dakata ba har sai da aljanin da kansa ya fita daga jikinsu. Sai ga Laila ta dawo madaidaiciya, haka ma Nasiru, duk babu wannan ƙibar ta ban mamaki. Kowa mamaki yake, har ita kanta Laila da ta dawo hayyacinta. Abin mamaki kuma sai Gwaggo ta zube, lamarin da ya ɗaga wa kowa hankali. Tunda ita ma alamu sun nuna aljanin gare ta. A'udhu bi kalmatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ita malam ya faɗa yana tofa mata kafin ya ci gaba da wasu addu'o'i, da ƙyar ta samu ta yi magana. Waye, me ke tafe da kai, me kake yi a jikin wannan baiwar Allah?
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ke sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada za ki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi gaskiya. Duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada za ki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.